Malam. Are you ready? Huh? Please, na so. Camera. So, garaba. Camera. Kai yawa. Wanda aka cire malaki ne. Assalamu alaikum. Malam makara. Ɗaya, biyu.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata, yau 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan 4 miladiya ta 2021. Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda da izininsa ne da ikonsa da yardarsa ya sake ara mana lokaci, ya ba mu rai da lafiya, muka sake haɗuwa a wannan masallaci, a wannan majalisi, a wannan wata mai albarka. Muna masa godiya marar iyaka a bisa wannan ni'ima da ya mana. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon gode masa har koyaushe. Babu shakka Alƙur'ani, kamar yadda koyaushe malamai suke faɗa, ba ƙaramin ni'ima ba ce ga ɗan adam. Ka duba shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda zaɓaɓɓen Allah ne cikin halittun Allah kakab babu kamar sa. Allah subhanahu wata'ala ya masa halitta ta musamman, ya zaɓe shi, ya fifita shi akan dukkanin halittarsa. Amma Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana yanayinsa gabanin a saukar masa da Alƙur'ani da kuma yanayinsa bayan an saukar masa da Alƙur'ani. Irin canjin da Allah subhanahu wata'ala ta hanyar wannan Alƙur'ani ya haifar a rayuwarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa: "Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina, ma kunta tadri mal kitabu wala al iman, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim." Allah ce kamar haka ne muka yi maka wahayin ruhi daga al'amarinmu. Ma kunta tadri mal kitabu wala al iman. Gabanin wannan wahayin baka san menene littafi ba, baka san menene imani ba. Walakin ja'alnahu nuran, sai dai mun sanya wannan wahayin da muka yi maka ya zanto haske. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina, da muke shiryar da wanda muka ga dama daga bayinmu da shi. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kuma lalle kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Hakanan Allah subhanahu wataala ce: "Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin." Lalle mu muna baka mafi, muna labarta maka mafi kyan labartawa saboda abin da muka yi maka wahayi da shi na wannan Alƙur'ani. Hakika ka kasance gabanin wannan Alƙur'ani kana daga cikin gafalallu. Allah subhanahu wataala yake cewa cikin baiwa iri-iri da yawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam: "Wajadaka dhallan fahada", ya same ka marashin shiriya ya baka shiriya. To kaga wannan manzo shi karan kansa gabanin Alƙur'ani ga yadda Allah ya ce yake: "Ma kunta tadri mal kitab wal iman." Allah ya saukar masa da Alƙur'ani wanda ya kira shi ruhi, ma'ana shine yake busa rayuwa.
Ga zukatan dukkan waɗanda suka gume shi suka yi aiki da shi. Ya kira shi haske, shine yake haskaka tafarkin duk wanda suka yi imani da shi. Hakanan Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin waɗanda ba san wani abu ba, min al-ghafilin, waɗanda ba san wani abu ba kafin a bashi, kafin a saukar masa da Alqur'ani. Hakanan Allah ya sifanta shi da cewa ba shi da shiriya, kuma Allah ya ba shi shiriya. Haka shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, Alqur'ani ya canza masa, wato ya ƙara sa masa wani karsashi na musamman a rayuwarsa. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce da shi ya tashi, ya daina kwanciya, ya tashi ya yi gargaɗi, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Allah ya gaya masa ya tashi ya yi qiyamul layli, ya ta karanta alqur'ani karatu daki daki, saboda mai inna sanulqi alayka qawlan thaqila, saboda za mu saukar maka da wata magana mai nauyi, wato za mu ɗora maka wani aiki mai nauyin gaske. Wannan aikin babu abin da zai taimaka maka wajen iyansa yadda ya kamata sai karanta Alƙur'ani da riko da shi da ƙiyamun laili da karatunsa. To idan wannan shine khasiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta cewa Alƙur'ani yana zaburar da shi. Mun sani kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fi kowa kyauta, ya fi iskan nan kyauta. Ya ce kuma lokacin da ya fi kowane lokaci kyauta shine lokacin da Jibril yake sauka a cikin Ramadan, suna bita Alkur'ani tare da shi. Wa kana ajwada ma yakunu hina yalqahu Jibril yatadarasu ma'ahu alquran. Ajwad
Lokacin da ya fi kowane lokaci wato yawaita alkhairi shine lokacin da yake bitar Alƙur'ani tare da Jibril alaihi salam. Shi kaga Alƙur'ani ya zanto wani abu ne da ya zaburar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi khasiyya, wato wata sifa ta musamman ta shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam da cewa mai karanta Alƙur'ani. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Allah ya sifanta shi da cewa rasulun min Allah, manzo ne daga Allah, sifarsa yana karanta wasu takardu masu tsarki, su ne Alƙur'ani. Saboda sifa ce ta Alƙur'ani, sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne karatun Alƙur'ani. Za ka karatun wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da annabawa wani abu ne da yake canza mutane tun gabanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin ahlul kitab, ahlul iman, cewa Alƙur'ani yana tasiri a cikin su, waɗanda suke imani daga cikin su Alƙur'ani yana tasiri Saboda me? Saboda abin da suke ji na karatun Alƙur'ani. A lokacin sauran manyan kafiran Qurayshawa suka kare bari cewa su ba za su yarda ba, wannan abin zai sa su yi asarar matansu da 'ya'yansu, ma'ana za su karɓi musulunci idan suna sauraron Alƙur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya mana, suna gaya wa junansu, qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kada ku yarda ku saurari alqur'ani, ana karanta shi ma ku ta hayaniya don ku yi nasara. Saboda me? Saboda in dai har za a riƙa karanta alqur'ani ko mutane suna sauraron sa, suna fahimtar sa, to babu yadda za a yi ba zai ratsa zuciyarsu ba. To wani alqur'ani babu shakka wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya yi wani al'umma baiwa da shi, babu wata al'umma da ta samu kamar wannan. Allah ya kuma mata da mafificin annabawa, ya kuma ba ta mafificin littafi shi alqur'ani. Haɗuwa a karanta shi, a yi bayanin ma'anonin da ya kunsa, ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ka yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya baka iko, ya baka dama har za ka iya fitar da lokacinka duk irin hayaniya ta rayuwa da ido na rayuwa, za ka iya fitar da lokacin da za ka zauna ka saurari karatun Alƙur'ani, ka saurari ma'anonin Alƙur'ani. Wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala. Ba yin ka ba ne, ba dabara ka bace, ba iyawarka bace, wata kyauta ce daga Allah subhanahu wataala ya zaɓo ka cikin miliyoyin mutane ya maka ita. Saboda haka sai kai wa Allah godiya. Dukkan wata ibada da muke yi, muke bauta wa Allah da ita, akwai ibada da take gabatar ta, akwai kuma ibada da take biyo bayan ta. Duk wata ibada akwai ibada qabla al-ibada wa ibada ba'da al-ibada. Al-ibadatu qabla al-ibada, ibada ta gabaci wannan ibada da kake ciki ko kake yi, ita ce ibada ta neman taimakon Allah ya hore maka. Da Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa a'budhu wa tawakkal alayhi. Wannan neman taimakon da kake yi wajen Allah ya baka dama ka bauta masa ibada ce. In ba da wannan dama da Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama ya baka ita ba, ne nawa ne waɗanda suna da ba su samu wannan dama ba? Haka rayuwarsu take karewa cikin shirme da shiririta Dan su zanto da wannan manufa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Kissar farko da Allah subhanahu wata'ala ya fara buɗe waɗannan kissoshi da ita, ita ce kissar Annabi Musa alaihi salam. Allah ya buɗe kissar Annabi Musa alaihi salam a baya can, aya biyu ko uku ta sama da ta gabaci wannan. Allah yana cewa: "Qul inna ma unzirukum bil wahyi." Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa yana musu gargaɗi ne da wahayi, wato ba yana faɗa musu molanka ba ne, ba tatsuniya yake gaya musu ba, ba san zuciyarsa yake musu wa'azi da shi ba, yana musu wa'azi ne da wahayi, wato abin da Allah ya masa wahayin sa na Alƙur'ani. Sai Allah kuma yake kawowa a nan cewa wannan abu na yin gargaɗi da wahayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wata al'ada ce ta annabawa duka. Duka annabawan da suka gabaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama su ma da wannan suka yi wa'azi, wato da abin da Allah yake musu wahayi da shi, shi suke gaya wa mutane, suna gargaɗin su da shi, ba shi ne farau ba. Da haka sai su sani cewa ba wani abu ya zo da shi ba ko ba a cikin tafiyar rayuwar ɗan adam a bayan ƙasa. Sannan kuma har ila yau a cikin waɗannan kissoshi da Allah subhanahu wataala zai bayar akwai tsayar da hujjoji na hankali ga mushrikai, da hujjoji na tarihi, da bayanin halayen da al'ummun da suka gabata suka samu kansu a ciki, waɗanda suka yi kama da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da al'ummarsa shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kamar sauran manzanni ne. Haka nan su ma kuma wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daidai suke da sauran al'ummu da suka gabata, ba shi ne farau ba. Kuma kuntu bid'an min ar-rusul, ce ba ni ne farau daga cikin manzanni ba, ba shi ya fara kira zuwa ga kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ba. Wannan da'awar da su, wannan da'awa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, mushrikai suke karyatawa, suke karyata shi saboda ita, ba shi ne ya fara ba. Walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqan. Hakika mun ba wa Musa da Haruna, mun ba su al-furqan, wato at-taura mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. A fara ambatan ainihin Annabi Musa da Harun a cikin wannan kissoshi da Allah zai bayar a wannan sura. Allah ya haɗa Annabi Musa da Harun saboda risalar su guda ɗaya ce. Kamar yadda aka sani ko muka karanta a wannan majalisi a suratul Taha, Annabi Musa alaihi salam shi ya roƙa wa ɗan uwansa Haruna, shi ya roƙa masa alfarma, shi ma ya zama tare da shi a cikin wannan sako da Allah subhanahu wataala ya bashi zuwa ga Fir'auna. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Ya nemi Allah subhanahu wataala ya sanya masa mataimaki daga ahalinsa, ya kuma zaɓi Haruna ɗan uwansa. Da haka Allah yake haɗa su saboda manzancin su ko saƙon da aka ba su sako ne guda ɗaya. An fara da kissar Annabi Musa da Harun a cikin kissoshin da Allah zai bayar a cikin waɗannan ayoyi da za mu karanta, saboda kissar Annabi Musa da Haruna suna da rubuce a cikin littattafan Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, waɗanda kuma suna nan tare da Larabawa, musamman a Yahudawa suna taruwa tare da, wato rayuwa tare da Larabawa, suna rayuwa tare da Larabawa a Yaman, suna rayuwa tare da Larabawa a nan cikin ƙasar Hijaz, wato a Madina. Saboda haka kuma suna ba da labarin waɗannan annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Larabawa sun san da wannan labarin. Saboda haka aka fara da wani abin da Wannan hujja ce da take tabbatar da cewa Annabi Musa alaihi salam yana tare da Allah, kuma shine mai gaskiya, Fir'auna makaryaci ne kuma ba Allah ba. Saboda haka wannan alfurqan ita ce Allah subhanahu wataala yake nufi a wannan aya, laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana. Wato Allah ya bashi hujja da ta nuna gaskiyar Annabi Musa da kuma ƙaryar Fir'auna. Wannan daga cikin malamai Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai wanda yake da fassara Alqur'ani, yake fassara Alqur'ani, yayi wa wannan aya cewa abin da ake nufi kenan. Yana cewa alhaqqu atahu Allahu Musa wa Harun farraqa bainahuma wa bain Fir'aun. Gaskiyar da Allah ya ba Musa da Haruna ya raba tsakaninsa da Fir'auna, aka gane kowa, aka gane alƙiblar kowanne. Qada bainahuma bil haqq, yayi musu hukunci tsakaninsu da gaskiya. Sai ya karanta faɗar Allah, wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan, yawmal furqan, yawmal taqal jama'an. An san yawmal furqan shine yawmal Badr, ranar Badar, ranar da aka gwabza yaƙi tsakanin musulmi mutanen Madina Nabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma kafirai mushrikai mutanen Makka. Allah subhanahu wataala ya ba wa musulmi nasara duk da rashin yawan su a lokacin. Wannan nasara ta zama hujja ce ƙarfa da take nuna cewa Allah subhanahu wataala yana tare da musulmi, yana tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Kaga aka kirawo ranar Badar da cewa yawmul furqan. Ce to wani al-furqan din da aka ambata a nan, da kowa ya san ana nufin Badar, ranar da Allah ya hallaka manya-manyan jimajiman Qurayshawa irin su Abu Jahl, irin su Umayyah ibn Khalaf, Uqbah ibn Abi Mu'ayth. Allah ya halaka su a filin Badar. Wannan ya zanto wata hujja ce da tabbatar da gaskiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To haka shi ma Annabi Musa alaihi salam halakar da Fir'auna da jama'arsa a cikin ruwa ta zama al-furqan, hujja ce da ta tabbatar da gaskiyar Annabi Musa alaihi salam. Wannan tafsirin, wannan wajihin na tafsirin shine tafsirin da Ibn Jarir al-Tabari ya zaba. Ya zaɓi cewa al-furqan ana nufin wato hujja da take, wato ana nufin hujja da take bayyana tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa diya kuma ita ce at-taura. Da cewa saboda Allah subhanahu wataala da a ce wa diya at-taura wato a sifa ce ta al-furqan, to da ba za a sa mata abin nan, ba za a sa wawu da abafi ba, da ba za a ce wa diya ba. Yace da sai ya zanto cewa za a yi wani qad atayna Musa wa Haruna al-furqana diya, amma sai ya zanto a ce wa diya, sai wa diya ne ke cewa wannan furqan din wani abu ne daban, adiya din kuma ana nufin at-taura, wacce da ita ce Allah subhanahu wataala ya haskaka wa Annabi Musa da Haruna da jama'ar su suka san al'amarin addinin su, suka gane halal da haram da ita wannan at-taura. Saboda haka ya ce shigar wawu tsakanin diya da kuma al-furqan shi yake nuna cewa al-furqan din ana nufin a hujja mai rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, diya din kuma ana nufin at-taura. Shi kuma ya ce wani zai iya cewa shigar wawu tsakanin sifa da mausuf wani abu ne sananne a ka'idar larabci, an san ana yin wannan. Ana iya kawo sifa kuma a yi adafin sifat, sifa a yi adafinta akan sifa. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a. Kaga wawa yana ta zuwa. Wannan wawu din kuma sifar abu ɗaya ne, shi sifar Allah ce. Shine khalaqa fasawwa, shine alladhi qaddara fahada, shine alladhi akhraja al-mar'a, amma kuma ga wawun ta shiga ciki. Yace to wani yana iya yin wannan hujja ce inda zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin lil-kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid. Kaga wa hifzan sifa ce ta sama'a ad-dunya, abin al-kawakib din. Saboda kuma an kawo ta da wawu. Ce to wani na iya rigima ya ce shi ga ya ce to wannan, ya ce to wannan duk da cewa a larabci ana iya yin haka, sai dai galibi ba hakan ake yi ba. Shi kuma alƙur'ani ana fassara shi ne karan farko a bisa galibi abin da yake gudana, sai idan akwai wata ƙarina, wani dalilin da zai sa a bar wannan galibin, sai a dawo kan nan ɗin. Saboda haka ya tsaya akan matsayin shi ta farko. Daga cikin malamai akwai wanda suke ganin alfurqan din zai iya kunsar duka abubuwan da aka ambata, kamar Ibnu Ashur yana cewa alfurqan ma yufarraqu bihi bayna al-haqqi wal batil, abin da ake rabe tsakanin ƙarya da gaskiya da shi.
Wa Haruna wa najaynahuma wa qawmahuma min al-karb al-'azim wa nasarnahum fa kanu hum al-ghalibin wa atainahum al-kitaba mustabin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hakika mun yi ni'ima wato ga Musa da Haruna. Wa najaynahuma wa qawmahuma min al-karb al-'azim, muka kuɓutar da shi, muka tsere da shi da mutanen, muka tseratar da su da mutanensu min al-karb al-'azim, daga wani babban bakin ciki.
Ce shi yasa ko da aika masu wa'azi yake, zai ce yassira wa la tu'assiru, wa yassiru wa la tu'assiru, wa bashiru wa la tunfiru. Ku sauƙaƙa, kada ku tsananta. Sannan ku yi wa mutane albishir, kada ku kore su, kada ku riƙa zafafawa ta yadda mutane za su riƙa gujewa abin da kuka zo da shi na addini. Haka addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka ga mutum ya ɗauki shi da tsauri, ko dai addinin bid'a ne, ko kuma a shi dan da yake tsaurara masa abin da ya fi komai sauƙi. Amma a shi asalin addinin ba shi da tsanani. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wurare da yawa ya sifanta addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam da haske tsantsa da nur, ba a sifanta shi da wannan ba. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Lalle hujja ta zo muku daga Ubangijinku, ko mun saukar muku da haske mabayyani. Ayar da muka buɗe karatunmu da ita, kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. Ayoyi da yawa na Alƙur'ani wanda suke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ya zo da shi, da ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Saboda haka shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ce tsantsa, babu wani abu na kuna a cikinta. Kaga wani yana cewa yana ƙone, wato ba shari'a yake bi ba, kila ya zo an ba shi wasu dai ne dubu dubu kaza dubu kaza, kai ya bacci kai ya kaga wannan ba shari'a ba ce. Allah ce fattaqullaha mastata'tum. Allah ce wa dhikran lil muttaqin, sannan kuma tunatarwa ce ga waɗanda suke masu takawa. Wato a cikin Attaura akwai abin da yake tunatar da su, abin da zai amfana da su, ba zai cutar da su ba, kuma da shi za su riƙa tuna abin da yake alkhairi, yana tunatar da su abin da yake alkhairi da abin da yake sharri. Ibn Ashur yana cewa saboda a cikinta, wato ita Attaura tana tunatar da su abin da suka jahilta ko suka manta bayan sun sani, sannan kuma tana ƙara jaddada musu wato muraƙabar Ubangiji subhanahu wata'ala, wato jin cewa Allah subhanahu wata'ala yana ji su, yana ganin su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sifanta waɗannan almuttaquna din, wanda ya ce Attaura ko kuma wahayin Allah subhanahu wata'ala yakan sa musu tunatarwa, ya sifanta su da cewa su ne alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Sifanta su da sifa guda biyu: yakhshawna rabbahum bil ghaib wa hum min as-sa'ati mushfiqun. Waɗanda suke jin tsoron Ubangiji su bil ghaibi, wato ba tare da sun gan shi ba, ko kuma bil ghaibi ba tare da ana ganin su ba. Wannan bil ghaibi malamai suna da, kamar da Ibn Atiya yake cewa akwai ihtimalat guda uku a cikin ta, ma'anoni guda uku. Ko dai suna jin tsoron ubangijinsu fi hali ghaibatihim wa khalwatihim haythu la yattali'u alaihim ahad. Suna tsoron ubangijinsu lokacin da suke su su kadai, lokacin da babu wanda yake ganin su, amma ba za su yarda su yi abin da zai saba wa Allah ba. Suna da tabbacin cewa ai Allah yana ganin su, don haka in suka saba masa a halin buya, kamar sun saba masa ne a bayyane. Don haka akwai wannan fassara bil ghaibi shine lokacin da suke su kadai, lokacin da suke a fake ba tare da suna cikin jama'a. Haka nan bil ghaibi suna tsoron ubangijin.
San me suke.